Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan malamai da kuke gani kamar haka, wato malamai guda shida waɗanda aka ware su a faɗin Najeriya kuma arewacin Najeriya, yanda za a fafata wajen gasar karatun Alƙur'ani mai girma. Inda a cikin waɗannan malamai guda shida ake so za a ware gwani, kuma za a ƙara fitar da wasu malaman domin tantancewa. Waɗannan dai su ne zango na ɗaya waɗanda za a fafata tsakaninsu. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke so a buɗe musu YouTube channel, kamar waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu mai matuƙar muhimmanci a kan YouTube channel. Kamar waɗanda za su dinga ɗora waƙoƙi, bidiyoyi da dai sauransu, dukkanin abin da kake so kake ganin za ka dinga ɗorawa a kan YouTube domin a san ka kuma a san inda kake a faɗin duniya. Ka sani cewa za ka iya ɗaukar number mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe ma sabon YouTube channel domin ka dinga ɗora shirye-shiryenka. Ga wanda kuma yake so zai siyi wanda aka tara subscribers a cikin shi ko kuma wanda aka buɗe ma aka fara biya, nan ma dai ka sani cewa za ka iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko kuma ta number mu ka kira mu kai tsaye. Sannan ga wanda kuma yake amfani da channel ɗin, wato YouTube channel ɗin shi ya samu matsala kamar ɓangaren rashin gudu ko kuma dai wani abu makamancin haka ko wata matsala ta daban, nan ma dai ka sani cewa za ka iya ɗaukar number mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, kamar wayanda suke so za a yi musu waƙa, waƙa ta biki ko waƙa ta siyasa ko kuma waƙar wani babba ko wata babba ko waƙa ta soyayya, duk wanda yake so za a yi mishi hakan zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke kamar 'yan kasuwa, waɗanda suke so a tallata su kuma a tallata hajojinsu a san inda suke, kamar masu magungunan gargajiya ko kuma dai 'yan kasuwa dai waɗanda dai suke so a tallata su na faɗin Najeriya ko kuma ƙasashen ƙetare. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata ku kuma mu tallata abubuwan da kuke domin a neme ku domin kasuwancin ku ya tafi yanda ya kamata a san ku a faɗin duniya baki ɗaya, ba ma iya Najeriya ba. To, bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan malamai guda shida da kuke gani kamar haka. Wato na farko akwai Sheikh Ahmad, sannan akwai Sheikh Suleiman Rijiyar Lemo, akwai Sheikh Daurawa, akwai Sheikh Bello Yabo, sannan akwai Sheikh Bin Usman, sannan kuma akwai Sheikh Kabir Gombe, wanda a yanzu dai su ne na farko ko kuma mu ce zango na ɗaya wanda su a tsakaninsu za su fafata dangane da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma waɗanda suka fi hadda ɓangaren karatun Alƙur'ani da kuma tilawa da kuma sanin hadisai ingantattu da kuma sanin littattafai waɗanda suka shafi ɓangaren addinin Musulunci, waɗanda suka fi, ma'ana dai wanda ya fi ilimi. Sannan kuma dai bugu da ƙari za su fafata wajen Larabci da dai abubuwan da ya dace a cikinsu. So akwai mutane da yawa waɗanda suka dinga zazzaɓan mutane sosai wanda suke cewa kowa ga wanda yake so kuma ga wanda zai iya. Ga wanda kake ganin cewa shi ne naka kuma kake so shi zai ci kuma kake tunanin shi zai ci, wato shi ne malaminka, za ka iya comment da sunansa kuma ka yi mishi ingantacciyar addu'a. Kuma in zai yiwu muna fatan ka dangwala mana liking, sannan ka dangwala alamar ƙararrawa, wato kuma sannan ka danna alamar subscribing. Wato in kai mana subscribing shine da zarar dukkanin bidiyon da muka ɗora a channel ɗinmu mai ɗimbin albarka za ka gan shi ba tare da ɓata lokaci ba. To, wasu dai da yawa sun ce idan har ba siyasa za a bi ba, kuma idan har ba za a bi abin a ƙungiyance ba, in dai za a yi tsakani da Allah, to fa tabbas akwai malamin da ake tunanin cewa zai cinye wannan gasa, kamar yadda wasu da yawa musamman ma mutanen gabashi suka ɗauki Sheikh Kabiru Gombe, inda suke cewa Sheikh Kabiru Gombe shine zai lashe wannan gasa. Sannan kuma wasu suka ɗauki Sheikh Bin Usman, inda suke cewa ai shi babban dakta ne kuma shi ne zai lashe wannan gasa tunda yana da ilimin addini har ma da na boko.
Sannan wasu kuma suka ɗauki Sheikh Aminu Daurawa, wanda suke cewa Sheikh Aminu Daurawa shine zai lashe wannan gasa domin ya yi babbar fatawa kuma ya wallafa babban littafi, musamman ma wato littafinsa na kundin tarihi, inda yi bayanai tun daga farkon bayyanar duniya har izuwa a yanzu ma halin da muke ciki, inda wannan babban malami ya yi bayani sosai kuma musulmi har da Kiristan an gamsu, har ma fegan mara addini. Sannan kuma wasu da yawa sun baiwa Sheikh Ahmad Tijjani, inda wasu da yawa shi suka baiwa cewa shi ne zai ci, domin shi kansa babban malami ne inda aka san shi a faɗin duniya baki ɗaya. Sannan wasu kuma suka baiwa Sheikh Suleiman.